Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabir kace ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa rundunar sojin Amurka ta ce jiragen ruwanta na yaƙi sun tsallaka mashigar Hormuz a wani ɓangare na ƙoƙarin da take na kawo ƙarshen toshiyar Iran. Hukumomin Pakistan sun ce Amurka ta miƙa masa mutum 15 daga cikin ma'aikatan jirgin ruwan Iran da ta kama a watan da ya gabata. A Najeriya, tsarin maslaha ko sulhu da jam'iyyar APC ke amfani da shi wajen fitar da 'yan takara na ci gaba da haifar da cece kuce a wasu jihohin ƙasar.
Mu ba mu gamsu da wannan abun da gwamnati ta yi ba, mun fi yadda da gaskiya da ajiya yi primaries, maganan gaskiya kenan. An ce consensus za a yi consensus, kuma sai da haɗin bakin 'yan takara, kowa ya saka hannu ya janye, sannan ya zama consensus.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ce ta haramta amfani da masallatai da makarantun allo a matsayin masaukin baƙi.
Bincike ya gano cewa da dama daga cikin waɗanda suke zauwa a kitsa wannan hari tare da su, in suka zo, kamun su kai ga aiwatar da wannan mummunan aiki nasu, sukan yada zango ne a cikin masallatayya.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma duk sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Rundunar sojin Amurka ta ce jiragen ruwanta na yaƙi sun taimaka wa wasu jiragen ruwa biyu masu ɗauke da tutar Amurka ƙetare mashigar Hormuz, lamarin da ya karya toshe mashigar da Iran ta yi. Ta kuma ƙaryata rahotannin Iran da ke cewa an tilastawa ɗaya daga cikin jiragen ruwanta komawa baya. Hedikwatar rundunar sojin Amurka ta ce yanzu haka akwai jiragen ruwa masu lalata makamai masu linzami guda biyu a yankin tekun Larabawa domin taimakawa shirin tabbatar da ƙetare jiragen ruwa cikin aminci da shugaba Donald Trump ya sanar. Tehran ta dage cewa duk wata zirga-zirga cikin aminci a mashigar dole ne ta kasance bisa yarjejeniyar haɗin kai da ita.
The state TV is saying that a US warship
Wakiliyar BBC ta ce gidan talabijin ɗin ƙasar ya rawaito jirgin yaƙin Amurka ya juya daga tunkarar mashigar Hormuz tun bayan harbin gargaɗi da dakarun Iran suka yi. Hukumomin yammacin Pakistan sun ce Amurka ta miƙa wa hukumomin ƙasar mutum 15 daga cikin ma'aikatan jiragen ruwan Iran guda 22 da aka kama a watan da ya gabata.
It was just over 2 weeks ago that the US announced it had
Wakiliyar BBC ta ce kimanin makonni 2 da suka gabata ne Amurka ta sanar da umarnin kama jirgin mai suna Touska. Tun da farko Islamabad ta ce an miƙa mata dukkanin ma'aikatan jirgin, sai dai ba a yi wani ƙarin bayani a kai ba. An kuma kama jirgin ne bayan Amurka ta ce ya karya dokar da ta sanya ta toshe jiragen ruwan Iran. A baya dai Iran ɗin ta yi tir da wannan mataki, inda ta bayyana shi a matsayin fashin teku. Shugabannin ƙasashen Turai da suka hallara a taron da aka guda wato da ake gudanarwa a Armenia sun jaddada buƙatar samar da tsari guda na haɗin gwiwa kan harkokin tsaro a wani martani ga rikice-rikicen duniya da kuma taɓarɓarewar dangantaka da Washington. Shugaban hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce ya kamata Turai ta ƙara ƙarfafa ƙarfin sojinta ta hanyar hanzarta samar da kayayyakin yaƙi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce dole ne nahiyar ta kasance cikin shiri domin tunkarar wata barazana. Prime Minister Canada Mark Carney, wanda shine na farko daga shugabannin Turai da suka halarci taron, ya jaddada cewa bai kamata Turai ta ɗauki kanta matsayin wadda tilas sai ta miƙa wuya ga wata duniya da ke ƙara zama mai kulle-kulle da tsatsauran ra'ayi ba. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce yawan fasinjojin da suka bi ta filin jirgin saman Dubai ko kuma suke bi ta filin jirgin saman Dubai ya ragu mutuƙa da kusan kashi 2 bisa 3 a watan Maris sakamakon ɓarkewar yaƙin Iran. Adadin matafiya a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Dubai ɗin, wanda yawanci shine mafi hada-hadar zirga-zirga a duniya, ya ragu zuwa kusan miliyan 2.5. An da yake hare-hare kafin filin wato kafin filin jirgin sau da dama. Wato an kai hare-hare kan filin jirgin saman da dama yayin da ƙasar mai arzikin man fetur ta fuskanci martanin Iran kan hare-haren Amurka da Isra'ila. Hukumomi na fatan ayyukan filin jirgin za su dawo ka'in da na'in yayin da aka sake buɗe sararin samaniyar ƙasar baki ɗaya.
Gwamnatin Najeriya ta ce ta fara shirye-shiryen kwashe 'yan ƙasarta waɗanda da raɗin kansu ke son komawa gida daga Afirka ta Kudu bayan ɓarkewar zanga-zangar ƙin bakin haure 'yan ƙasashen waje a ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da ke Abuja ta ce kimanin 'yan Najeriya 130 ne suka yi rijista a ƙarƙashin wani sabon shiri na gwamnati domin taimaka musu dawowa gida.
The Nigerian Ministry of Foreign Affairs wants justice.
A cewar wakilin BBC, ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce tana buƙatar a yi adalci, inda ta yi kira ga 'yan ƙasar da su kwantar da hankulansu. Yanzu haka dai ana shirin gudanar da ƙarin wata zanga-zanga a nan gaba. Shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya yi Allah wadai da zanga-zangar tare da alkawarin magance matsalolin shige da fice a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Ahmad Kabo Idris. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Rundunar sojan Amurka ta ce jiragen ruwanta na yaƙi sun taimaka wasu jiragen ruwa biyu masu ɗauke da tutar Amurka ƙetare mashigar Hormuz tare da hana toshiyar da Iran ta yi tasiri. Amurkar ta kuma musanta rahotannin cewa Iran ta kai hari kan ɗaya daga cikin jiragen yaƙin ta da makamai masu linzami biyu. Tun da farko dai hukumomin Iran sun bayyana cewa sun yi harbi na gargaɗi kan jirgin yaƙin Amurkar. Ga fassarar rahoton Sebastian Usher.
Bayan wani lokaci da Amurka da Iran suka yi a cikin takaddamar diflomasiyya, sabbin abubuwan da suka faru a kewayen mashigar Hormuz sun tunatar da yadda yaƙin ya fara. Shugaba Trump yanzu yana da niyyar karya shingen da Iran ta yi wa mashigar Hormuz ta amfani da ƙarfin sojan Amurka. Rufe wannan shine hanya mafi mahimmanci da Tehran ke amfani da shi wajen matsawa Amurka lamba ta hanyar matse tattalin arzikin duniya. Shawarar shugaba Trump na tura jiragen yaƙi da jiragen sama don 'yantar da jirage da suka makale a yankin da alama an fara aiki da ita. Iran ma da alama ta cika alkawarin da ta yi na ƙoƙarin dakatar da wannan. A ranar Lahadi, Donald Trump ya sanar da shirin Amurka na jagorar jiragen da suka makale daga mashigar Hormuz, inda aka yi mishi lakabi da 'yancin aikin. Dubban ma'aikatan jiragen ruwan sun makale a cikin ruwa tun farkon yaƙin, tare da cewa kayayyaki suna raguwa. Shugaban Amurka ya ce zai zama tafiya ta hanya ɗaya, inda yake cewa wannan ba game da buɗe mashigar Hormuz ba ne, amma a maimakon haka ya ce aikin jin kai ne, yana kiran ma'aikatan jiragen marasa laifi.
To a gaishe da Amina Sahalu ɗan tata da fassarar rahoton wakilin BBC. To a Najeriya, tsarin maslaha ko sulhu da jam'iyyar APC ke amfani da shi wajen fitar da 'yan takara na ci gaba da haifar da rashin gamsuwa da cece kuce da rudani a wasu jihohin ƙasar. 'Yan jam'iyyar da sauran masu ruwa da tsaki a jihohi daban-daban na zargin shugabannin da ƙoƙarin yin ɗauki ɗora, abinda wasu ke cewa zai iya haifarwa da jam'iyyar matsala idan ba a yi taka tsantsan ba. A ƙarƙashin dokar zaɓe dai, jam'iyyun siyasa na da zaɓin fitar da 'yan takara ko ta hanyar yarjejeniya ko kuma ta hanyar zaɓen fidda gwani, wato ta hanyar yin 'yan tanke. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Rahotanni daga jihohi daban-daban, musamman a yankin arewa maso yammaci da kuma gabashi, sun nuna cewa saɓanin ra'ayoyi na ƙara tsananta, inda wasu 'yan siyasa ke barazanar ɗaukar matakin shari'a, yayin da wasu kuma ke bayyana rashin amincewarsu da tsarin consensus, wato maslaha. Bayanai na cewa jihohi da dama, ciki har da Gombe da Yobe da Kano da Katsina da Adamawa da Niger, an samu korafe-korafe kan yadda ake fitar da 'yan takarar kujerun majalisar tarayya da jiha da kuma gwamna. A jihar Kano, jam'iyyar APC ce ta kafa wani kwamitin koli wanda yake karɓar korafe-korafen da aka samu ko kuma waɗanda aka kasa cimma maslaha a matakin ƙananan hukumomi. Ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada da Dawakin Tofa da Gwale na cikin wuraren da aka kasa cimma maslaha, lamarin da ya sa har aka kai batun gaban gwamna. Amma duk da kasancewar rahotanni na cewa an samu sulhunta wasu 'yan takarar, amma har yanzu ba a kai ga bayyana mutum ko guda ba, illa dai an hangi Sanata Kawu Sumaila da Abba Bichi, gwamnan yana miƙa musu fam ɗin takarar. Kilishi Aminu Janaidu ɗan jam'iyyar APC ne.
Wato abin da muke kira ga mai girma gwamna da ita kanta jam'iyyar APC a jihar Kano shine a tsaya a yi duba na tsanaki. Mun san mai girma gwamna ba shi da burin da ya wuce jam'iyyar APC ta yi nasara a jihar Kano. Haka dukkanin jagorori na gari da shugabanni na gari a jam'iyyar APC da 'yan jam'iyya na ƙasa ba su da burin da ya wuce jam'iyyar APC ta yi nasara. To saboda haka abin da muke korafi kuma muke kira ga jam'iyya da mai girma gwamna shine a tsaya a fitar da 'yan takarkari masu nagarta.